Yanzu yanzu ƙasar Amurka ta aike da jirgin yaƙin ruwa mai ɗaukar jiragen sama zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Turkiyya ta fitar da wani sabon gargaɗi cewa ba za ta amince da amfani da waɗansu matakai na tsauri akan ƙasar Iran ba. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Amurka ta fara fitar da sojojinta daga nahiyar sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran ta bayyana cewa tana da cikakken iko akan al'amuran tsaron da ke faruwa a cikin gidanta a wannan lokaci. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon shirin labarai da rahotannin na rana. Mu je cikin rahoton kai tsaye. Waɗansu rahotanni da kafafen watsa labaran ƙasar Amurka sun bayyana cewa a yanzu yanzu ƙasar Amurka ta aike da jirgin yaƙin ta na ruwa mai maɗaukin jiragen sama zuwa yankin ƙasar ta Iran daga yankin gabashin kudancin China sakamakon tashin hankalin da yake gudana a yankin. Majiyoyi sun bayyana cewa wannan matakai na a matsayin yadda ƙasar Amurka ke ɗaukan kanta a matsayin 'yan sandan duniya a yankin lokacin da aka bayyana cewa tashin hankali yana ƙara tsananta. Masana harkokin tsaro a gefe guda suna ganin irin tura waɗannan jirage a wannan yanki a halin yanzu na nufin kare muradun ƙasar Amurka da kuma ƙawayenta, sannan yana nufin wani gargaɗi akan barazanar lamarin tsaro da yake gudana a yankin. Har yanzu ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ba ta fitar da cikakken jawabi akan adadin kwanakin da jirgin zai gabatar a gurin ba, ko kuma waɗansu ayyuka da zai gabatar yayin tura shi wannan yanki da aka yi. So amma cikin wasu rahotanni daban wanda ƙasar Iran ta wallafa, ta bayyana cewa a halin yanzu biyo bayan tashin hankalin da ya gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar tun a 8 ga watan Janairu zuwa yanzu, ƙasar ta bayyana cewa ta samu cikakken iko akan al'amuran tsaro na cikin gida. Ministan harkokin ƙasashen waje Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana cewa abubuwan da aka soma gani a ranar 8 ga wata a cikin gidan ƙasar Iran na Janairu ba sabon abu ba ne. Face ya ce abin ya faru ne tun daga al'amuran 12 ga watan Jun wanda suka faru na rikici tsakanin Isra'ila da kuma Amurka da Iran, wanda ya bayyana cewa waɗannan al'amura sun kasance ci gaban abubuwan da suka wakana a cikin watan Jun ne suka ci gaba da gudana, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila ke bayan abin. A cewar Araghchi, Tehran ta ƙarfafa hanyoyi domin bin waɗansu matakan tsaro domin tabbatar da cewa abubuwan da suke faruwa a cikin gida ba su ƙetare lamarin gudanarwar jami'an tsaron ƙasar ba, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu gwamnati tana da cikakken iko akan al'amuran da ke faruwa a cikin gida na tsaronta. Sannan ya bayyana cewa dukkanin wani al'amari da ya samu karya dokoki ko kuma ka'idoji na cikin ƙasar zai fuskanci matakin doka. Idan muka tsallaka zuwa ƙasar Turkiyya kuwa, ƙasar ta fidda sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar Turkiyya bata amince da dukkanin wani matakin tashin hankali akan ƙasar Iran ba. A yayin da rikice-rikice da kuma abubuwan tashin hankali ke ƙara tsananta tsakanin Washington da Tehran, ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar ta Turkiyya Hakan Fidan ya bayyana cewa Ankara ba za ta ƙara amincewa da wani lamarin tashin hankali wanda yake nufin ɗaukar matakan soja akan ƙasar Iran ba. A cewar Hakan Fidan, manyan maudu'an ƙasar Turkiyya a wannan lokaci shine mai da hankali gurin hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa, kin amincewa da ɗaukar matakan soja akan ƙasar Iran, al'amarin da ka iya rikita zaman lafiyar yankin. Hakan Fidan ya sake jaddada mahimmancin zaman lafiya a yankin tare da kaucewa sa hannun ƙasashen waje, inda ya bayyana cewa hanyoyin diplomasiya domin tattaunawa su ne abubuwan da suka fi tasiri gurin warware dukkanin wani rikici, inda ya bayyana cewa akwai rikici a yankin abu ne da ka iya shafar waɗansu ƙasashe, hatta ƙasar Turkiyya. So amma cikin wasu sabbin rahotanni a yanzu yanzu, Iran ta sake fitar da wani sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa za ta kare ƙasarta cikin ƙarfi da kuma iko. Ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana matsayin ƙasar, inda ya bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci za ta kare kanta cikin ƙarfi daga dukkanin wata barazanar ƙasashen waje, wanda ya bayyana wani al'amari ne a lokacin da ƙaruwar tashin hankali ke ƙara wanzuwa tsakanin ƙasar da wasu ƙasashe na ƙetare. A yayin zantawa a birnin Tehran da jami'an diplomasiya da ke ƙasashen ƙetare, Araghchi ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta fatan tashin hankali, amma ƙasar tana tsaye tare da shirin kare kanta daga dukkanin wata barazana da ƙasashen ƙetare. Ko da yake ministan ya bayyana cewa ƙasar ta Iran tana shirye domin shiga tattaunawa akan shirin nukiliyar ƙasar, amma ya bayyana cewa wajibi da dukkan wata tattaunawa ta kasance cikin gaskiya, adalci da kuma mutunta muradai na cikin ƙasar. Wani babban jami'i daga ƙasar Amurka ya shaida wa kafofin watsa labarai cewa Amurka ta ba da umarni ga wasu manyan jami'anta da su hanzarta ficewa tare da barin yankunan Gabas Tsakiya baki ɗaya. Yayin da kafar lura da al'amuran yaƙi na cikin gidan ƙasar Amurka, Pentagon, ta gyara waɗansu ayyuka da kuma tsare-tsare don fuskantar abin da ka iya faruwa. Wasu majiyoyi dai sun bayyana cewa ɗaukan wannan mataki yana nufin kariya da kuma janyewa akan waɗansu al'amura na tsaro, ba wai yana nufin janyewa daga cikin yankin da Gabas Tsakiya baki ɗaya ba ne. Hukumomin tsaro zuwa wannan lokaci sun bayyana cewa ana ci gaba da gabatar da waɗansu gyare-gyare domin gudun shiga faɗaɗɗen rikicin da zai iya tunkarar wasu daga cikin yawan ƙasashe a nahiyar. Ƙarshen labarai da rahotannin kenan na ranar yau. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a sassan duniya baki ɗaya.